Ana ci gaba da nuna shakku tare da tattaunawa a kan lafiyar shugaban ƙasar Amurka Trump a faɗin duniya. Biyo bayan fadar White House a kwanan baya ta ayyana cewa shugaban ƙasar Trump ya kamu da wani ciwo wanda yake da alaƙa da jijiyar jini, wanda aka kwatanta abin da a matsayin dama abin bai kasance wani abin tada hankali ba, kasancewar ya saba faruwa a cikin waɗanda shekarunsu suka tura suka yi sama. Alamomin ciwon da yana da dangantaka da jirkicewar fata, inda aka ga shugaban ƙasar Trump ya bayyana hannu yana rufe hannunsa a cikin wasu tarurruka da ya bayyana, inda aka ga wani guri alama ya nuna alamar canzawar launin fatar hannunsa. Sannan kuma a wasu lokutan ana ganin bidiyon shugaban ƙasar yayin da ƙafafuwansa suke rawa. Zuwa yanzu dai alamomin tambaya sun ƙara tashi akan cikakkiyar lafiyar shugaban ƙasar, kasancewar zuwa yanzu wannan bigire na hannunsa wanda yake nuna alamar wannan rauni, gurin ya koma gaba ɗaya tamkar takarda, inda yake nuna tamkar an saka wani bandeji, wanda kuma gurin bai kasance fa bandeji ba ne ba, ya kasance fatar hannun shugaban ƙasar ce ta rikide tare da komawa tamkar wani allon takarda. A cikin wani jawabi da mahukuntan ƙasar Iran suka fitar a baya-bayan nan, sun ce sun soke ba da bizar shiga ta ɗaiɗaikun mutane kaɗai, inda suka ayyana duk waɗanda za su shigo ƙasar da ƙasashen ƙetare sai dai su shigo ta hanyar a ƙungiyance, ta hanyar ƙungiya wanda za su yi rijista a matsayin ƙungiya amma mai jagorancin mutane da dama, inda suka ayyana sharaɗin nasu zai fara aiki daga cikin wannan watan da za mu shiga, tare da ayyana samun bizar kai tsaye da gurin jami'ai, inda suka ayyana cewa za su buɗe portal ɗin samar da bizar ƙungiyoyi domin shiga ƙasar Iran nan ba da jimawa ba. A dalilin tsanantar hanyoyin shigar da agajin jin kai a yankunan Gaza, ƙasar Kuwait ta ayyana wani sabon yunƙurinta inda take tunanin za ta ƙara tattaunawa da ƙungiyoyin Falasɗinawa ta hanyar samar da wani guri inda za a tare kayan agaji domin rabawa al'umma a cikin yankunan na Gaza. Ƙasar dai ta ayyana hakan ta ayyana tsananin buƙatar kayan agajin jin kai, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ta ayyana ɓarkewar mummunar yanayin yunwa a faɗin yankunan Gaza, yanayin da majalisar ta ayyana cewa ba a taɓa ganin irinsa a cikin wasu shekaru da suka gabata a duniya a baya ba, biyo bayan yaƙin da ƙasar mamaya ta Isra'ila ta afkawa ƙasar na tsawon lokaci. To amma a cikin wani labari daban fa, biyo bayan yunƙurin cimma ƙudurin tsagaita wuta tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ƙasar Isra'ila, Firaministan ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu a wannan lokaci ya ƙara ayyana cewa zuwa yanzu shi ma yana burin kawo ƙarshen yaƙi a Gaza, amma sharaɗin da aka gindaya a cikin wancan yarjejeniyar tsagaita wutar, wanda aka ayyana cewa za a fara sakin waɗanda ke riƙe a hannun Hamas mutum 10, inda ya ayyana cewa zuwa yanzu baya buƙatar sakin waɗannan mutum 10, inda ya ayyana cewa waɗanda ake sa ran suna riƙe a hannun Hamas zuwa yanzu adadinsu ya kai mutum 50, wanda kuma yake sa ran za a sake su baki ɗaya, wanda da a baya an amince da idan Hamas ta saki mutum 10, ƙasar Isra'ila ita kuma za ta saki Falasɗinawa mutum 200 waɗanda ke riƙe a firsin ɗin ƙasar Isra'ila. To sai dai zuwa yanzu shugaban Netanyahu ya buƙaci canjawar ƙudurin, inda ya ayyana cewa gabaki ɗaya fursunonin ƙasarsa yake so a saki domin cimma ƙudirin tattaunawa akan abin da zai kai ga tsagaita wuta tare da janyewa daga yankin da kuma yaƙi da yankunan Palestine baki ɗaya.